Kuma bari ka ji in gaya maka, duk abin da kake, sakataren gwamnati ya gama maka riga, ya gama wando, ya baka ci, ya baka sha wallahi. Tunda ya ɗauko shi daga inda yake soye soye, muna can muna soye doya, muna soye me, muna soye me, yanzu saboda ya ga ya zama nashi. Ko dan ka tambaya ka ce a maka, ya yake da suna, a maka guzuri zaka tafi maka. To ai kujerar da guzuri shi isa baka maka ba, ko kuma saboda an ce za a maka, ya yake da suna ne?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kuna tare da Abdullahi Musa.
Na'am. To daga ina?
Daga nan Hotoro.
To me ke tafi da kai wannan fili?
A ni abin da yake tafe da ni, na zo ne saboda in sanar cewa mu 'yan ƙungiyar tsaya da kafa ne na Abba Gida Gida.
To wani irin tsayawa da kafa kuke so kuma?
A wani irin tsayawa da kafa? Mu ai so mu Abba ya tsaya da kafarsa, saboda mai girma kakanmu Abubakar Rimi, Allah ya taimake shi, ya tsaya da kafarsa. Malam Ibrahim Shekarau ya tsaya da kafarsa. To ballantana kuma dan masu gida?
Yanzu ana ganin irin al'amuran da yake gudanarwa sakamakon jagoranci ne da yake da shi, ana saita shi yadda ya kamata. Idan kuka ce ya tsaya da kafarsa, me kuke nufi kenan?
A'a, muna nufin ya tsaya da kafarsa mun ba mai sa shi ba kuma mai hana shi. Allah da ya bashi, ai Allah ne ya bashi mulki, kuma babu wanda ya isa ya ƙwace in ba Allah ba.
Yanzu me kuka rasa da kuke so lalle sai ya tsaya da kafarsa?
A'a, abu da yawa mana, tun da muna so idan ya tsaya da kafarsa, mu mun tabbatar da cewa za mu shiri, tun daga shi abubuwa da dama an daina. Ai yanzu mu babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah mun gode ba. Dan ma mun hango wasu a cikin mu sun fito sun taso daga inda muke, sun bar kayansa a inda muke kwana.
Suna me?
A'a, kai kuma ka juwai suna me? Suna so mana sai sun tarwatsa Kwankwasiya, kuma Kwankwasiya Allah ne ya kafa ta, babu wanda ya isa ya tarwatsa ta wallahi.
Ba ka gani su ma sun je ne su tsaya kila da kafafun nasu?
Wani su tsaya da kafafunsu? In tsaya da kafafunsu ne sa kira wancan, su kira wancan, su kira wancan, su gaba ɗayansu sun ki tsayawa a jam'iyya ɗaya, ba sa APC, ba sa PDP, ba sa NNPP, me suke nufi?
Wai an ce ai a siyasar wanda yake ma shine naka, kai ma kila in wani ya kira ka ya dan
A'a wallahi, a'a wallahi, ai suna zuwa ne suna wannan, suna cin dunduniyar sakataren gwamnati. Kuma bari ka ji in gaya maka, duk abin da kake, sakataren gwamnati ya gama maka riga, ya gama wando, ya baka ci, ya baka sha wallahi. Ya maka sutura, babu abin da zai, duk inda zaka je kuma dole zaka je ka dawo, saboda ai dan halak shine halak, shi yake shi ya san halacci.
Yanzu kada ce kuna so za ku kawo wata gagarumar baraka ne a tsarin Kwankwasiya, wanda a baya ko kuke wa kanku ikirarin cewar ku Kwankwasiya amana, uwa ɗaya uba ɗaya, yanzu kuma kuna tsaya da kafa. Ba ka gani so kake kenan a raba wancan tsagin?
Babu zancen so muke araba ba, ma zancen araba ba. Ai mu yanzu muna so ne mu ja masa kunne. Kunne muke so mu ja masa saboda ai Shi ai shi wanda muke yi dan shi ya san shi da shi ake yi.
Shi wa za a ja kunne?
Ai ba sai mun ambaci suna ba. Ai shi da muke dan shi ya san dan shi muke. Ya je yana ta yayaɗawa, yana so sai ya ci mutuncin sakataren gwamnati, kuma bai isa ba. Sakataren gwamnati ya masa riga, ya masa wando wallahi. Ya masa riga, ya masa da ya ɗauko shi daga inda yake soye soye, muna can muna soye doya, muna soye me, muna soye me, yanzu saboda ya ga ya zama nashi. Ko dan ka tambaya ka ce a maka, ya yake da suna, a maka guzuri zaka tafi maka. To ai kujerar da guzuri shi isa baka maka ba, ko kuma saboda an ce za a maka, ya yake da suna ne? An ce za a ma
Harkar taku karfa a ce kana mai kamar a iya cewa bakin ciki bakin ciki ne saboda ka ya samu abin
Ina batun bakin ciki yake a nan? A ina batun bakin ciki yake a nan? Ai kare ko bai ba da ba, ai kare ko bai haushi ba an san kare ne wallahi. Wallahi ko bai haushi ba an san kare ne.
Yanzu ku menene ba muku ba a Kwankwasiya ko kuma tsarin gwamnatin Abba Kabir Yusuf?
Mu Abba Kabir Yusuf babu abin da bai mana ba, sai dai mu ce Allah ya saka, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka, babu abin da bai mana ba wallahi. Shi dai wancan shi muke jawo kunni, ya fita daga sabgar su, ya fita daga sabgar su, ya fita daga sabgar su, saboda ƴan Abba tsaya da kafa ka wallahi mutane ne masu kirki, masu daraja. Babu abin da ba sa mana, kuma ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka, Allah ya saka da alkhairi. Ai mu sun gama mana komai.
To menene saƙon ka?
Ni sako na ƙarshe, ina so in ja masa kunni, ya fita daga sabgar su, ya fita daga sabgar ƴan Abba tsaya da kafarka, ka tsaya inda Allah ya tsayar da kai. Yawwa, ka tsaya inda Allah ya tsayar da kai. Haye.